Ko kai in ka lissafa kan nan kan baɗin akwai uwarka a cikin waɗanda za a kai ko a yi mata fyaɗe, za ka sai kwara a yi sulhun bana sun ci banza a baya. Mugun nufi ne da muguwan niyya da rahin tunani yasa muke suka sulhu. Sun ƙyale jahili a daji, ko boko ko sunan bai iya rubutawa ba, iya ta kai mu sun kasa kawo ƙarshensa. Iya da network, iya yin waya, iya bidiyo, yanda yake bidiyo shi ma yana yi, sun kasa yi komai. Ƙwaran yadda ya fi ƙarfin mu a sulhun da shi. Ko mutum 10 Bello Turji zai kashe daga nan zuwa baɗi, to ƙwara a sulhu bana, tunda ba za su iya hana shi kashe mutum 10 ba. Wataƙila har da ubanka a cikin mutum 10 da zai kai in ba a sulhu ba aka ƙara sati da ana rigimas. Ba gidaje wanda baka san abin da kake yi.
Lokacin matashi Abu Salma kenan game da masu ƙalubalantar malaman addini kan batun sulhu da suke ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya.
Idan wannan aikin da muke yi ba muna yin shi ba ne don maslahar al'ummar mu ta zauna lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ni Musa Yusuf Asadus Sunna, waɗanda suke zarge-zarge wannan aikin da muke yi, idan ba dan Allah muke yin sa ba, muna yin sa ne don mu samu wani abu na duniya, to ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk abin da nake nema duniya da lahira, Allah kada ya bani, kuma daga ƙarshe ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan shine sakamakon gwagwarmaya a cikin mutanen da ba su san kansu ba, ba su san inda suka sa gaba ba. Wannan shine sakamakon yin gwagwarmaya da fafutuka akan mutanen da ba su san inda yake musu ciwo ba. Za ka yi takaici, duk wani wanda ka sani yake gwagwarmaya akan talakan Najeriya, sawa'un malami ne, sawa'un ɗan boko ne, ko wani sarki ne, duk wani ɗan fafutuka akan talakan arewa, daga ƙarshe sai ka ga sun cutar da shi, sun zalunce shi, shi ɗin su ɗin da yake saboda su. Yanzu dan Allah, malamin da ya shekara 20 yana wa'azi, ya hana ka zama cikin jahilci, ya hana ka bid'anci da gargajiyanci da maguzanci, a wayi gari wautarka da tsiyewarka gare shi ta kai sai wata rana ya yi irin wannan rantsuwar a kanka dan kai da kuma dan kai yake. Ina masifar tafi wannan? Wannan abu na farko kenan. Dangane da sato kasa katin da ake akan Asadus Sunna, ba na nuna cewa yanzu kai tsaye ina goyon bayan sulhu da 'yan ta'adda ko ba na goyon baya, amma abin da nake so in ce, a babi na adalci, mu ɗauka fafutukar da Asadus Sunna ya shiga cikin dajin nan dan a ta sulhun nan da 'yan ta'adda, mu ɗauka cewa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. To ku sani akwai fa abin da zan iya shiga na yi tsakanina da Allah, wataƙila wanda ya sa ni shi kuma iya da manufa. Duk wannan rantsuwa da Asadus Sunna yake yi, wataƙila waɗanda suka sa shi wannan abun su kuma suna da manufar siyasa. In sanin ruwa ɗan kake zargi, in shugaban ƙasa kake zargi, in gwamna, in ma wa kake zargi, na yadda da kai, ta yiwu suna da manufar siyasa. Amma wanda suka sa shi a matsayinsa na malami ya je yi wannan abun, wataƙila sun ɓoye man manufarsu, shi tsakani da Allah yake. Ban sani ba ko mutane sun gane wannan bayanin. Wawaye dabbobin cikin ba su gane me nake nufi ba, amma da a cikin mu akwai wanda suke da basira da hankali da tarbiyya, ba dabbobi ba ne da iyayen suka sake su a titi sakaka. Akwai masu hankali za su fahimci me nake nufi. Ba duk abin da nake yi dan kuskure ba ne zai zama da gangan nake. Ta yiwu usulubin da Asadus Sunna suka ba akan yan ta'addan ya zama ba zai haifar da ɗa ba, kuskure ne. Amma wataƙila wanda suka sa shi kwangila suka karɓa suna da manufa, cutar talaka za a yi, amma shi an yi amfani da mambarinsa ne da nuna mafa sulhu ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, an ɓoye min manufar. Idan fa ka zagi wannan, daidai kake da ka zagi wanda bai ji ba bai gani ba, duk da abin da yake yin kuskure. Wannan fa idan mun yadda abin da yake kuskure ne ke wannan ginin, ina kuma ga in mun duba babun wataƙila kuma ba kuskure ma yake yi ba, sulhun ya fi zama alkhairi. Na taɓa bidiyo bara na faɗa, na ce wai ku da kuke cewa kai a sulhu da 'yan ta'addan nan, ni ma na yadda kai a sulhu da su. Sun kai matar wannan, sun mai da wannan malayu, sun mai da wannan bazawara, sun wa uwa wannan fyaɗe, sun wa kanwa wannan fyaɗe.
Da so samu ne, na fi gamsuwa a yaƙe su, a yi musu hukuma. To daƙiƙancin da muke yi shine, in mun ce kar a yi sulhun, gwamnatin ta kasa yaƙar su, shekara 10 suna kashe mu. To ko da ba mu yadda a zuciyarmu ba, mu sallama cewa mutanen suna da ƙarfi, sun fi ƙarfin gwamnatin, a yi sulhun. Da mu ta pretending ɗin banza ba za a yi sulhu da su ba, ai gwamnati da ƙarfi, tana ina ƙarfin gwamnatin? Ai kamata ya yi wa gwamnati gatse, kamata ya yi mu ringa tura gwamnati haushi, mu ne mata shagube, muna cewa ai sulhu tunda ta fi ƙarfin gwamnatin, ai sulhu da yan ta'addan, mu bi goyon bayan sulhu, ai ta fi ƙarfin ku, in ma ba a sulhu ba ai ba za ku iya da su ba. Ai sulhu da Bello Turji, Bello Turji da aka gare ku, mu ringa turawa gwamnati haushi. Haka ya kamata da mun san abin da muke yi, mu ringa turawa gwamnatin haushi. Idan NSA ya fito ya ce ba za a yi sulhu ba, idan kwamandan sojoji na sama da na ƙasa suka ce ba za a yi sulhu ba, za mu kawo ƙaryansu. Mu kuma sai mu fito mu ce Allah ƙarya ne, ƙarya suke, ba za su iya ba. Bello Turji ya fi ƙarfin ku, mu kwara a zo a yi sulhu, kai mu ake yi dan ba ku ake kashewa ba, tun yayi ko kasa kai shi. Ko da mun san sojojin sun fi ƙarfin Bello Turjin, sai mu ringa yi wa sojojin gatse da ofis ɗin wani gatse da ofis ɗin wani gatse, muna cewa kwara a sulhu, in ba a sulhu ba ma ƙaryar banza ce, sun fi ƙarfin ku, jahilai ne, ko boko ba su ba, amma sun fi ƙarfin kun kasa gama da su. Mu ringa musu gatse mana da kiki ka ta kai a sulhu, kun ce ba ku yadda a sulhu ba, wanda kuke cewa ba ku yadda a sulhu da shi ba iya ta kashe ku, to me riba ku? Ni dai da a ƙara shekara 2 ana rigima da mutanen nan, nan da shekara 2 inda za a ɗauki biyo duk mutumin da suka kashe a ringa rubutawa, nan da shekara 2 sai su ƙara kashe mutum 1000. To ni dai da wa'annan balagurbin gwamnatin su bari a ta kashe mu har a kashe mutum 1000 nan da baɗi, to ni a ra'ayina ƙwara a da 'yan bindiga yau sun ci banza. Ya fi ko kai in ka lissafa kan nan kan baɗin akwai uwarka a cikin waɗanda za a kai ko a yi mata fyaɗe, za ka sai ƙwara a yi sulhun bana, sun ci banza a baya. Mugun nufi ne da muguwan niyya da rahin tunani yasa muke suka sulhu. Sun ƙyale ana ta kashe mu, sun ƙyale jahili a daji, ko boko ko sunan bai iya rubutawa ba, iya ta kai mu, sun kasa kawo ƙaryansa, iya da network, iya yin waya, iya bidiyo, yanda yake bidiyo shi ma yana yi, sun kasa yi komai. Ƙwaran yadda ya fi ƙarfin mu a sulhun da shi, tunda su ma ya fi ƙarfin su. Haka ya kamata mu gaya gwamnati, saboda gidajenci mu ringa cewa wasan sulhu. Ai gitse ya kamata mu ringa yi ga gwamnati. Masu basira za su gane abin da ake nufi a nan gurin. Ko mutum 10 Bello Turji zai kashe daga nan zuwa baɗi, to ƙwara ai sulhu bana, tunda ba za su iya hana shi kashe mutum 10 ba. Wataƙila har da ubanka a cikin mutum 10 da zai kai in ba ai sulhu ba aka ƙara sati da ana rigimas. Ba gidaje wanda baka san abin da kake yi ba, wanda yake Zamfara zai so ai sulhu, in ba dan binni ba ne, in dai a ƙauye yake zai so ai sulhu. In mutum 10 zai ƙara kashewa Bello Turjin daga yanzu zuwa baɗi in an ƙin sulhu, idan da uwarka a cikin mutum 10 da kanka zaka ce ai sulhu bana. Gaskiyar zancen kenan. Wassalamu alaikum.
Daga ƙarshe, ‘yan uwa, muna buƙatar addu'a malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah maɗaukakin sarki ya kare shi daga dukkan abin da ake ki. Kamar yadda faɗa jiya, abubuwa sun yi zafi, amma babba abin da muke buƙata shine a sanya shi addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya kare shi da kariyarsa. Allah ya kare shi da kariyarsa. Ko ba komai, jiya na faɗa akwai ci gaba da aka samu. Akwai waɗanda aka nuna a bidiyo cikin kwanan nan ana ta dukansu, wanda har na faɗa cewa abun mamaki a ce gwamnan jiha an kama mutanensa ana lakaɗa su a cikin jeji, ruwan nan da ake yana ta dukansu, amma a ce gwamna ko magana bai yi a kansu ba, ya kama hanya ya tafi biki, za a yaye yarsa a wata jami'a a waje, bai sa a yi wani abu ba, haka kawai ya kama hanya ya tafi. Wani abun takaici ne. To cikin wani ikon Allah, cikin waɗannan mutanen jiya an karɓo wasu daga ciki, tun da kaman bayanai da bayanai ingantattu suka tabbata cewa galibi waɗannan ɗan bindiga idan suka ɗauki mutane ba waje ɗaya suke ajiye su ba, rarraba su suke yi, sai su sa waɗannan wannan daban, waɗannan wannan daban, waɗannan waɗannan wannan daban. To jiya Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa, ko shekaran jiya su malam sun je, Allah cikin ikonsa Kuma sun fito da mutane masu adadi wanda yake mai yawa, mai yawan gaske, wanda jiya na faɗa, wanda ba su je karatun jiya ba, wanda waɗannan mutanen an ɗauko su daga Zamfara, an taho da su, suna nan yanzu haka a Abuja suna asibiti domin karɓar magani, saboda da ka gansu sai ka zubar da hawaye mana, da ka gansu sai ka zubar da hawaye. Saboda haka muna jinjina musu. Duk mutumin da ya kuɓutar da rai guda ɗaya, to yana da lada na musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wanda ya taimaka aka kuɓutar da wannan ran yana da lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna kira ga shi gwamnan Zamfara ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah a wannan layin. Duk mutumin da ya salwanta, wallahi Allah sai ya tambaye shi. Kamar yadda Allah zai taimaki, da ya tambayi shugaban ƙasa ga duk wata rai a Najeriya, to haka shi ma Allah zai tambaye shi. Zamfara tana ƙarƙashin sa. Duk wanda yake hannun 'yan bindiga, Allah sai ya tambaye shi a kansa. Muna jinjina wa waɗannan mutane da suka bayar da damansu da abin nan ɗinsu domin samarwa al'umma mafita. Muna kuma addu'a Allah maɗaukakin sarki ya tsare su daga tsariyarsa, Allah maɗaukakin sarki ya kare su. Waɗanda kuma ba su fahimta ba, Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da su, Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da su, Allah fahimtar da su. Akwai mai tambaya ko ne abu? Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.